Muna gode wa shi Malam Aminu Daurawa, kuma muna tabbatar masa da cewa wannan kujerar tasa da ya sauka ba mu karɓa ba, kuma ba za mu karɓa ba, kuma ba zai sauka ba.
Gwamnatin jihar Kano ta yi fatali da batun murabus ɗin kwamandan Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ya bayyana cewa ya ajiye aikinsa a ranar Juma'a 1 ga watan uku a shekarar 2024. Tun da fara dai shugaban hukumar ta Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana murabus ɗin nasa ne cikin wani faifan bidiyo da ya sake a safiyar Juma'a, biyu bayan wasu kalaman kalubalantar yadda aikin hukumar Hizba a Kano yake gudana da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi a lokacin da yake ganawa da malaman jihar Kano. Kamar yadda aka sani dai, an daɗe ana kai ruwa rana tsakanin hukumar Hizba da kuma jarumar nan ta TikTok Murja Ibrahim Kunya, wacce hukumar ta kai ta gidan ajiya da gyaran hali ta hanyar kotu. Daga bisani aka neme ta sama ko ƙasa aka rasa. Sai dai wasu rahotanni na bayyana cewa da sanin gwamnati ta fito, ko da yake dai gwamnati a lokacin ta musanta haka. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi fatali da batun murabus ɗin Daurawan ne ta hannun babban mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai a ma'aikatar yaɗa labarai, wato ya sai Alhajiji na Goda.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano inda suka fahimci bayanan da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf yayi. To wa'annan irin maganganu bai kamata idan muna ji makiyan jihar Kano, makiya al'ummar jihar Kano wa'anda suke ɗaukan wani nau'i na abubuwan da aka faɗa su juya shi su mai da shi addini. A matsayinmu na musulmi na gari ba za mu yadda a rinka irin wa'annan abubuwan ba. Mai girma Malam Aminu Daurawa mashahurin malami ne da ya ba da gudunmawa a wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya. Muna gode masa a madadin al'ummar jihar Kano, kuma muna farin ciki da inda yake mana nasihohi mu rinka yin haƙuri a dukkanin al'amari da ya same mu, kowane iri ne. Don haka mu ma a madadin mu ta dattawan Arewa muna bawa mai girma Malam Aminu Daurawa haƙuri bisa inda ya fahimci waccan maganar da wa'ansu maƙiya jihar Kano suka fasara. Malami ne shi. A madadin dattawan Arewa kai ma muna gaya maka ka yi haƙuri, wannan sauka da ka kai da kujerar ka mu dattawan Arewa ba mu karɓa ba, ba mu yadda ba, ba kuma za mu yadda. Abin a ba ita ce ma masalaha ba, masalaha haƙuri kamar inda yake gaya mana shine masalaha. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ce dukkanin masallatan Juma'a da suke jihar Kano ya ba da umarni gaba ɗayansa a gyara su, amma mutane wasu daga cikin maƙiya jihar Kano kuma fahimtar wa'ancan mutane maƙiya jihar Kano, fahimtar su daban, fahimtar mu daban, fahimtar malamai daban, fahimtar 'yan kishin ƙasa da dattawan Arewa daban. Muna godewa mai girma gwamnan jihar Kano, muna godewa shi Malam Aminu Daurawa, kuma muna tabbatar masa da cewa wannan kujerar tasa da ya sauka ba mu karɓa ba, kuma ba za mu karɓa ba, kuma ba zai sauka ba. Da ikon Allah za a ci gaba da aiki, ana taimaka jihar Kano, ana taimakawa gwamnatin jihar Kano. Mun ji daɗin yabo da godiya da girmama mai girma gwamnan jihar Kano da kuma shi ma muna gode masa, kuma ya koma kan kujerarsa bai ma sauka ba, wannan labarin ma babu.
Inda kuma ya buƙaci kwamandan na Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ya dawo bakin aikinsa a madadin gwamnan Kano.